Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tsoro ne ya kuma kama Aisha don ganin ya Khalil na neman kauce hanya. Ta riƙe hannunsa da ke yawo a jikinta, tsayawa cak ya yi ya daina kissing ɗinta. Jin ya daina ta fara ƙoƙarin zame jikinta daga nasa. Bai hana ta ba, ya ba ta dama ta tashi zaune. Kwanciyarsa ya gyara zuwa rigingine, ya yi fulo da hannunsa yana kallon ta ta ƙasan ido. So take ta tafi wanka amma tana jin tsoron tafiya ya ɗauki wayar. Ita duk zatonta ya ganta ne. Hijab ta ɗauka ta saka, ya ɗan taɓe baki yana tashi daga kwancen da yake. Gyara zamansa ya yi sosai yana kallon ta, ita kam kanta na ƙasa, ta kasa kallon sa. Mhm. Ya yi gyaran murya. Ɗago idanu Aisha tai tana kallon sa, ya ɗage girarsa ɗaya yana wani yatsuna fuska. Dariya ya ba ma Aisha, don haka ta murmusa, shi kuma ya taɓe baki yana jingina da gadon sosai. Zauna mu yi magana. Ya yi maganar ba tare da haka ba. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Aisha ya ba. Tunaninta a kan wayar ne. Haka ta tafi jiki a sanyaye ta zauna bakin gadon nesa da shi. Jawo ta yi ta dawo saman gadon sosai ya ɗora kanta bisa cinyarsa. Me yasa kika kasa sakin jiki ne da ni har yanzu? Ni fa so nake mu shimfiɗa kyakkyawar rayuwar aure. Aisha, aure haƙuri ne kawai a cikinsa, ba komai ne ake nema a samu ba. Duk abin da aka ce masa ibada ne to tabbas yana da wahala. Ban miki alƙawarin farin ciki 100% ba a aurenmu. Dan zo mu zauna zo mu saɓa, ballantana mutum irina da ayyuka suka ma yawa. Ina fata za ki yi haƙuri da ni lokacin saɓani da lokacin farin ciki. Insha Allahu zan kula da ke iya iyawata. Ni ma na baki dukkan amanata, ki riƙe min, dan ke ce sirrina a yanzu. Daɗi, farin ciki, murna duk sun taru sun dabaibaye zuciyar Aisha. Ta rasa yadda za ta misalta me take ji. Sai dai abu ɗaya ne ke taɓa zuciyar Aisha ta wani ɓangaren. Har yanzu ya Khalil bai furta kalmar yana son ta ba. Shin ko dai baya son ta ne, ita ce ke ta shirmanta ne? Ganin ta yi shiru ya ɗan girgiza ƙafarsa. Da sauri ta kalle shi. Sai kuma ta kau da kanta ganin ya kafe ta da kusan hannunsa ya saka ya maido fuskar ta, sai ta lumshe ido. Buɗe ido ki kalle ni mana. Ni fa so nake ki saki jiki da ni, bana son wannan nuƙu-nuƙu ɗin. Sai ka ce wata matar ƙauye, ban son shariya. Ki ce wani abu. Hannu ta ɗaga ta rufe fuskarta. Allah ina jin kunya. Bakinsa ya taɓe ya ce, kunya kuma ai ta ƙare Aisha. Tunda kin biya kazar da kika ci bashi, kin zama Ibrahim, Ibrahim ya zama Aisha. Ya yi maganar yana janye hannunta tare da sunkuyowa ya sumbaci goshinta. Daɗi ya kama Aisha amma tana son ya Khalil ya furta mata kalmar so da bakinsa. Duk da ta gani a aikace bata gamsu ba gaskiya, amma abin da ta lura da shi, jin kansa ba zai bari ya ce yana son ta ba. Za ta bi shi su tafi a haka ita ma. Ƙoƙarin cire hijab ɗinta ya fara yi, ta kalle sa da sauri za ta yi magana amma sai ta ga ya haɗe fuska. Dole ta haƙura ya cire. Hannunsa ya ɗaura saman cikinta, ɗayan kuma yana shafa kwantaccen gashin goshinta. Muryarsa a tausashe ya ce, ina bin ki bashin maganar da na yi. Duk kin wani mai da ni aku, ke kuma kin yi tsit. Ni fa ustazancin kin nan mamaki yake bani. Ganin kamar da damuwa yake magana sai ta daure ta ce, insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka. Sai dai ka yi haƙuri da dukkan kurakurai na idan na yi, ko da kuskure ko a kan sani, saboda ajizancin ɗan adam. Hmm, kawai ya ce ya sauka daga gadon ya fita. Da kallo ta bisa har ya kai ƙofa ya juyo yana kallon ta, ki wankan, zan je cikin gida na gaisa da su momi. Kan da ta jinjina masa ya ida ficewa. Da sauri ta duƙa ƙasan gadonta ta ɗauki wayar har ta ɗan tsage. Kashewa ta yi ta tura can ƙasan kayanta a cikin wardrobe sannan ta shiga wanka. Sai da ya fara shiga ɓangaren Baffa suka gaisa, sun ɗan daɗe suna tattaunawa. Baffa ya ce, yaushe matarka za ta koma wajen aikinta ne? Ba na son a samu matsala. Ka ga dai kusan watanni 6 kenan tana ƙoƙari. Watanni 6 kawai ya rage mata ta kammala NYSC ɗinta. Bai kamata a yi mata wasa da damarta ba. Insha Allah Baffa za ta koma ranar Monday insha Allah. Ni ma ranar zan koma aiki. To shikenan, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Da sallama ya shiga falon Momi, tana zaune ta rabka tagumi, ita kaɗai ta san me ke damunta. Mufida na wajen aiki, haka ma Hasna da Husna sun je makaranta. Anti Shukura kam tana gidan surukanta.
Har ya zauna kusa da ita bata san ya shigo ba. Kansa ya ɗaura saman kafaɗarta, sai lokacin ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Ganin Khalil ya saka ta sakin ajiyar zuciya. "Ibrahim, yaushe ka shigo?" Ta yi maganar zuciyarta cike da ɗaci. Ɗagowa yana kallon ta ya maida dukkan hankalinsa. Hannunsa riƙe da nata. "Haba momi na, meye damuwarki ne? Kwana biyun nan bana ganin walwala tare da ke. Shin me yake faruwa ne?" Ɗan murmushi ta yi mai kama da ya fi kuka ciwo. Ta shafa fuskarsa tana haɗiye yawu mai kama da tafasasshen ruwa a maƙoshi. Ganin ta ƙi cewa komai sai ya ji babu daɗi ya zame ya kwantar da kansa bisa cinyarta. Ita dai momi kallonsa kawai take yi. Hannayensa ya haɗe bisa ƙirjinsa ya kafe momi da kallo. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara a kanta. Cikin muryar kwantar da hankali ya ce, "Momi na, damuwarki damuwar Ibrahim Khalil ce. Please and please my dear mama. Ki faɗa min damuwarki, insha Allah zan miki maganinta in har ba ta fi ƙarfina ba." Wata ajiyar zuciya momi ta saki a hankali ta kai hannu tana shafar sumar kansa. "Ibrahim, ko na faɗa maka damuwata ba za ka iya maganinta ba." "Momi, me yasa za ki yanke hukuncin ba zan iya ba da sauri haka?" "Ina son farin cikin ki mamana. Ban taɓa ƙaunar wani mahaluki ba fiye da son da nake miki." Sosai momi ta ji daɗin kalamansa. Da haka ta ɗan sake fuska kaɗan. "Ibrahim, ina son maganar aurenka ta tashi kai da Aliya." Ba ƙaramin faɗuwa gaban ya Khalil ya yi ba amma sai ya dake. Cikin taushin murya ya ce, "To momi, amma bai yi kusa ba, ko da yake ya kike son a yi?" Daɗi ya kama momi ta kuma faɗaɗa fuskarta don ganin alamomin nasara. "Kai ma baffanku magana da kanka." "Ok, kar ki damu momi, zan masa. Amma fa ina neman wata alfarma." "Wace alfarma kenan?" "Mu yi haƙuri nan da kamar wata 6 sai a yi maganar. Kin ga in har muka ma baffa maganar aure yanzu da wuya ya amince, zai ce ban daɗe da yin aure ba, ko ya kika gani?" "Na fahimce ka yarona, amma ka samu lokaci ku yi magana da shi. Aliya za ta shigo Najeriya next week. Akwai wani aiki da zai kawo ta kuma nan gidan za ta sauka." "Ni fa momi mamaki kike bani. Wai ina kika san sa haka?" "Labarin mai tsawo ne, amma wataran zan baka." Jinjina mata kai yayi yana lumshe idanu, daga nan ta saki jiki suka hau hira. Har su Hasna suka dawo daga school. Kallo suka rinƙa bin yayan nasu da shi a ransu suna faɗin, yau kuma taɓarar ta tashi. Ba su da damar zaman falon, don haka suka gaida su suka shige ɗakunan. Ta gama komai tsaf duk da ba ta girki har yanzu, amma yau dai ta ɗan yi abu mai sauƙi wanda mutanen gidan ba za su ga ta yi ba daidai ba, tunda sun bar ta ne ta yi hutun amarci. Tana zaune a falo ya Khalil ya dawo, sannu ta masa ya amsa babu yabo babu fallasa. Maganar da suka yi da momi ce take cizon zuciyarsa. Ba tare da ya kalli Aishan ba ya ce, "Zan yi wanka." Ta san me yake nufi don haka ta amsa da to, ta miƙe ta bi bayansa. Kanta a ƙasa ta shige bathroom ɗin don har ya fara cire kayansa. A bakin gado ta iske shi zaune shiru da alama ya tafi duniyar tunani ne. Ta ce, "Na haɗa ruwan." Kansa ya jinjina mata sannan ya miƙe ya shige abinsa. Aisha ta bisa da kallo zuciyarta na ƙuna. Wai ya za ta yi ta canza ya Khalil ne? Idonta cike da hawaye ta bar ɗakin. Babu daɗewa da fitowarta ta jiyo ihun Ibtihal. Da gudu ita ma ta fita suka rungume juna, kowa yana murnar ganin ɗan uwansa. Yana cikin wanka ya jiyo ihunsa, kansa kawai ya girgiza ya maida idonsa ya lumshe. Yana mai jin daɗin yadda ruwan ɗumin ke ratsa kowane gaɓa ta jikinsa. Su Aisha kam suna can sun kaure da murnar ganin junansu. Raudat na hannunta tana cilla ta sama tana cafewa. Ita kam sai wangala baki take yi. Ya daɗe a bayin kwance cikin ruwan zuciyarsa a matuƙar cunkushe. Ya rasa wane tunani zai yi don kamo zaren lamuran momi. Ba don ya gaji da tunanin ba ya ɗauraye jikinsa ya fito. Shiri ya cikin ƙananun kaya, baƙin wando da farar riga mai dogon hannu. Ya ɗan fesa turare kaɗan. Ya ɗauki wayoyinsa da key ɗin mota ya fito. A falo ya tsaya suka gaisa da Anty har ya ɗauki Raudat ya mata wasa. Na kula ya Khalil na son yara tun a kan su ‘yan uku. Miƙa ma Aisha Raudat yayi yana faɗin, "Bara na ɗan fita. Zuwa yamma zan dawo." Su duka suka haɗa baki wajen yi masa a dawo. Kansa ya jinjina musu ya juya zai fita, da sauri Mira ta zunguri Aisha ta nuna mata ta tashi ta masa rakiya. Sai da ta zumbura baki sannan ta ajiye Raudat ta tashi ita. Sai da ta murguɗa baki sannan ta ajiye Raudat ta tashi ta bayansa. Shi har ma ya fita. Sai da ta haɗa da sauri sannan ta cin masa, kasancewar a hankali yake tafiya. Tun maganar da suka yi da Momi ɗazun ta haddasa ma dukkan jikinsa sanyi. Jin kamar ana bin sa a baya ya saka shi juyowa.
Tsayawa yana kallon yadda take tafiya cikin sassarfa har ta ƙaraso inda yake. Lafiya dai ko? Ya magana cikin ɗage gira sama. Kaɗan ta turo bakinta ta ce rakiya fa na maka. Mhm. Ya faɗa yana taɓe baki da lumshe idanu. Haushi ne ya kama Aisha don ganin kamar da rainin wayo ya abin. Sosai ta zumburo baki yanzu. Shi kuma ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Juyawa ta yi za ta bar wajen ya riƙo hannunta. Ba tare da ya yi magana ba ya ja ta har zuwa inda motarsa ke ajiye kusa da ta ya Sultan. Buɗewa ya da key ɗin ya shiga har sannan yana riƙe da hannun Aisha. Ita dai kallon ikon Allah take yi. Sai da ya zauna sosai sannan ya jawo ta saman cinyarsa. Idanu ta zaro waje. Kai ya Khalil, idan wani ya gan mu fa? Shi ya so, ya faɗa yana ɗaga kafaɗa sama da taɓe baki. Yunƙurawa Aisha ta yi za ta tashi ya saurin maido ta jikinsa. Ji mana madam, haka ake ma miji rakiya a garin ku? Yadda ya magana sai ya ba ma Aisha dariya, ta saki dariya har haƙoranta suka bayyana. Shi dai kallonta kawai yake yi amma ba ƙaramin tafiya da shi dariyar ta yi ba. Ya tattara hankalinsa wajen kallonta ya ji ta ce, wai ya Khalil, anya kuwa kana dariya? A sama kawai ya ji tambayar tata, wadda bai taɓa zato ba, sai kawai ya samu kansa da sakin ƙaramar dariya. Don wallahi tambayar tata dariya ta bashi. Ya rungume ta sosai tare da manna mata kiss a goshi, sannan ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Har yanzu fuskarsa ɗauke da ragowar dariyar. Me yasa kika min wannan tambayar? Cikin shagwaɓa ta ce, yo ni ban taɓa ganin dariyarka ba. Murmushi ma zan iya ƙirga adadin wanda na ga ka yi. Mhm, kina son na ringa dariya kenan? Ya kai hannu zai ɗalli bakinta, da sauri ta saka hannu ta tare don ta san muguntar da yake shirin yi mata. Nan ma guntun murmushi ya ita kuma ta ce ina son na ga kana dariya mana, don wallahi tana maka kyau sosai. Ya ɗan taɓe baki yana sosa girarsa da ɗan yatsansa ɗaya, idonsa ƙyam a kanta. Ni kuma kin ga yawan dariya baya burge ni, hasali ma ni ban cika son mutum mai yawan dariya ba ko yaushe. Sai ka ce wani mahaukaci. Aisha ta jinjina kanta sannan ta yunƙura ta tashi zaune sosai ta ce, ban ga laifinka ba ya Khalil, domin kai ɗin sadauki ne. Tana gama faɗa ta fice da sauri. Kafin ya yi yunƙurin riƙo ta ta bar jikin motar tana masa bye bye. Da kallo ya bi ta yana wani sassanyen murmushi. Ji ya duk wata damuwar da ya kwaso daga ɓangaren Momi ta kwaranye. Aisha ta goge ta da shirmanta. A hankali ya maimaita sunan da ta kira shi da shi, Sadauki. Ya lumshe idanunsa a hankali tare da kwantar da bayansa a jikin kula da jin ƙiwar fitar duk sun saukar masa. Dama so yake ya ɗan je ya sha iska ko zai samu nauyin zuciyar ya ragu. Sai ga matarsa ma ta wanke ɓacin ran nasa cikin sauƙi. Sai da ya gaji da saƙawa da kwancewa sannan ya tada motar ya fice daga gidan zuciyarsa fes. Yau yini guda su Aisha suka kwashe suna kwasar hira, sallah ce kawai ke tashin su, abinci ma daga cikin gida aka kawo musu. Sai bayan sallar azuhur Anty Mami ta rako man ɓangaren su Aisha. Dan ita tunda suka zo tana can cikin gida wajen Anty Mami. Aisha ta rungume Mom tana murnar ganin ta, ita ma Mom sosai ta ji daɗin ganin Aisha. Da ka ganta ka san ta samu kwanciyar hankali a gidan mijinta. Sun ɗan taɓa hira sannan suka runguɗa su duka zuwa cikin gidan saboda dawowar su mama daga Kano. Aisha ma bin su ta yi. Ta rungume mama har da kuka, "O ni Fatima, wane shashanci ne kuma haka? Ku gane min don Allah." Dariya aka yi mama ta cire Aisha daga cinyarta tana faɗin, ni ɗaga ni kin ji? Ba da ni ba wannan sakarcin. Haka Aisha ta yi ta liƙe ma mama tana korarta ita kuma. Har aka yi magrib tana can cikin gida ɗakin su Malika suna ta hira cikin nishaɗi. Bayan sallar magrib ya Khalil ya dawo gidan, sai dai ƙofa a rufe. Ya ji mamakin rufe ƙofar. Ina kuma ta je? Ya tambayar yana waige-waige. Ya Mujahideen da shigowarsa kenan daga cikin gidan ya ƙaraso suka gaisa ya tambaye shi ya ƙarin ƙarfin jikinsa. Alhamdulillah Mujahideen, daga cikin gida kake? I, daga can nake. Ok, ko ka ga Aisha a can? Ban dai ganta ba gaskiya, amma za ta iya yiwuwa tana can ɗin. Dan mama ta dawo, ita ma na je gaidawa. Bara to na je mu gaisa sai na duba daga nan. To shikenan, sai ka fito. Ledojin hannunsa ya ajiye bisa kujeru biyu da ke kan barandar ɓangaren nasu sannan ya nufi cikin gidan. A falo ya iske su ‘yan uku da yaran Anty Amatullah sai su Ummu Nur, su duka da gudu suka zo suka rungume sa suna murnar ganinsa. Shi ma ya kewarsa haka ya ta ɗaga su ɗaiɗai, duk suka bi shi har ɗakin mama. Samun kansa ya da jin matsananciyar kunyar mama, ita kanta ta lura da hakan. Dariya abin ya so bata, Sun gaisa cikin mutunci kamar yadda sai ɗan sauyi daga ya Khalil ɗin. Dan yau ya kasa sakin jiki su yi hira kamar da. Kusan mintuna 15 sannan ya miƙe. A kunyace ya ce, ashe ba ta zo nan ba. Mama ta ce, wai Aisha? I mana. A'a, kana nufin ba ta koma can ba tun ɗazun? In kuwa haka ne tana ɗakin maminku ko kuma wajen su Taslim. Ka ci min ja'irar yarinya kai. Babu damuwa mama, bara na duba ta a can. Sai da safe, Allah ya huta gajiya. Amin baba, sai da safe to. Sai da ya shiga ɗakin Gwaggo Bintu ita ma suka gaisa sannan ya shiga ɗakin Anty Mami. Ba ta nan sai su Mom da ke shirin tafiya gida. Ya gaida Mom don bai ma san da ita aka zo ba. Sai da suka fito rakiya sannan ya ga Aisha ta fito daga ɗakin su Taslim suna dariya. Da ya Khalil ta fara cin karo, maƙurtaɗiyar dariyarta saboda hararar da yake jifanta da shi. Haka dai suka runguɗa wajen mota aka raka su Mom da za su tafi. Muslim ne zai kai su gida. Ya kalli ya matsa jikin mota yana ma Mom godiya ya ce, Mom sai na shigo gobe in Allah ya kai mu. Sallama ko? To Khalil sai ka zo. Bayan tafiyarsu ya kaɗa kan Aisha suka koma nasu ɓangaren. Su Malika na mata dariya a fakaice. Aisha ta buɗe ƙofar shi kuma ya kwaso ledojin da ya ajiye suka shiga. A falo suka yada zango yana ajiye ledojin ya juya zuwa masallaci. Aisha kuma ta tafi ɗakinta ita ma ta yi sallar. Bai shigo ba har Aisha ta dawo falon ta zauna akan doguwar kujera tana danne-danne a waya don babu wuta an ɗauke. Kusan mintuna 10 da zamanta aka kunna jan, haske ya gauraye ko'ina. Sai ga ya Khalil shi ma ya shigo, sannu da zuwa ta masa. Ya amsa babu yabo babu fallasa. Ɗakinsa ya shiga kusan mintuna 15 ya fito ɗauke da laptop a hannu. Ya cire kayansa ya canza zuwa tirikwata da vest. Ya ajiye kayan hannunsa sannan ya zauna. Aisha ta miƙe ta ɗauko masa ruwa. Zubawa ta yi ta basa ya sha ya miƙa mata kofin yana faɗin thanks. Jinjina kai kawai ta yi bata ce komai ba. Ya kalli ledojin da ya ajiye suna nan inda ya bar su. Ɗago manyan idanunsa ya zuba su kan Aisha. Fuskarsa a haɗe ya ce, su waɗannan ledojin me suke yi a nan? Ka yi haƙuri don Allah na manta ne wallahi. Bai ce komai ba ya ja ƙaramin tebul na glass ya ɗora ƙafafunsa a kai. Sannan ya ɗaura laptop ɗinsa da ya ɗauko bisa cinyarsa ya saka siririn farin glass. Laptop ɗin ya kunna ya shiga aikinsa. Aisha tana kicin tana buɗe ledojin kayan fruit ne sai gasassun kaji guda biyu da robar ice cream guda biyu sai kuma fura guda uku. Komai ɗaya ta ɗauka ta zuba sauran a fridge ta fito. Tana ayyanawa a zuciyarta yau ko me zai faru ba za ta ci kazar nan ba. Haka kawai ya dawo ya ce ta biya shi kuma. Har yanzu ba ta manta da wahalar da ta sha ba a daren ranar. Ko da yake shi ma ai ya gane kuransa tunda har ya fi ta jigata ma. Kusan kwanaki 2 yana shan ciwo har da ƙarin ruwa. Sosai hankalinsa na kan aikin da yake yi ta ajiye tiren kusa da shi. A hankali ta ce bismillah. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce zauna a nan ki ɗora bisa cinyarki. Ya yi magana yana nuna mata gefensa. Da yake akan doguwar kujera yake zaune. Ba yanda za ta yi dole ta zauna kamar yadda ya ce. Yanzu ma bai kalle ta ba ya ce sai ki ciyar da ni. A rama wa kura aniyarta. Idanu Aisha ta zaro waje sannan ta ce wayyo ya Khalil ni fa wallahi. Juyawa yayi yana kallon ta sai ta kasa ci gaba da maganar. Ya janye idonsa ya maida kan laptop ɗin ashe babu daɗi ke nake baki ki ci. Oya maza fara aikinki kuma banda ƙatuwar loma. Ni fa na ƙoshi. Ta yi maganar a shagwaɓe. Ya taɓe bakinsa kuma ba zai hana ni abin da na niyya ba. Gwamma ki ci ma ki san ciki. Gwanda ma ki ci ki san ci kika yi kika biya. Dama abin da take gudu kenan. Ta ci kazar ya ce kuma sai ta biya shi kamar ranar. Jin ta yi shiru ya juyo ya kalle ta. Dariya ta bashi yadda ta yi wani ƙwale-ƙwale da idanu. A ransa ya ce sai tsiwa ga tsoro. A fili kuma ya ce in fa ta huce ya zama sau biyu kenan kuma babu ƙorafi. Ai ba ma ta bari ya kai ƙarshen maganar ba ta ɗibo ta kawo bakinsa. Ƙuran ƙarfi za ki min, wallahi kai fa ya Khalil ɗin nan. Ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ni fa ya Khalil me? Duk dai yadda kika yi da ni, haka zan yi da ke. Gara ma ki bi ni a sannu ehe, kuma ki daina ce min wani ya Khalil daga yau Sadauki nake so. Idon Aisha ya shiga da ƙwalla don jin wannan ƙarfa-ƙarfa. Ita dai addu'ar ta Allah ya sa wasa yake yi ba irin abin shekaran jiya yake nufi mata ba. Haka ta ci gaba da bashi naman a baki a hankali shi kuma yana ta aikinsa a laptop hankali kwance. Yayin da a ƙasan zuciyarsa yake jin wani nishaɗi da sarauta. Yana lura da Aisha ko sau ɗaya bata ci na.
Dariya ya yi a zuciyarsa yana tunanin dama akwai abin da zai tsoratar da Aisha haka har ta iya danne kwaɗayinta. Dan ya ga ko ice cream ɗin bata kalla ba, bai ce da ita ƙala ba. Har sai da ya tabbatar ya ƙoshi sannan ya ce, "Alhamdulillah, daina min ɗura haka nan, kar na kasa sunna anjima." Ita ba ma ta fahimci inda zancensa ya dosa ba. Ta miƙe za ta mai da kayan kicin, ya ce, "Dawo, ai ba a gama ba." Dawowa ta yi ta zauna, duk tsoronsa ya gama kama ta. Mamakin ma waɗannan abubuwan da yake yi take ita. Kusan mintuna 3 sannan ya ajiye laptop ɗin gefe, ya juyo sosai yana fuskantar ta. Tiren ya karɓa ya maida kan cinyarsa, fuskarsa ƙunshe da murmushin mugunta. Ya ɗebo naman ya kai bakinta. Allah na ƙoshi ya. Allah na ƙoshi ya ka. Amin Sadauki. Ta canza maganar tata saboda uwar hararar da ya ɓalla mata. Kin ga gwamma ma ki ci, dan babu ɗaga ƙafa babu alfarma. Ni ba ca zan yi ki biya ni ba ai, da zuciya ɗaya na baki. Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa don tabbatar da gaskiyar maganarsa. Ya jinjina mata kai yana lumshe idanu. Duk da ba yarda ta yi da shi ba dai ta buɗe bakinta ya bata. Haka ya yi ta bata naman sai da ya ga ta ci da yawa sannan ya ƙyale ta. Ruwan da ta kawo ya wanke hannunsa a ciki, ya ɗauki kwaf ya zuba fura, ita kuma ya miƙa mata ice cream yana faɗin, "Na san a nan kika fi kauri." Da mamakin furucinsa ta ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda kika sani." Ya magana ba tare da ya kalle ta ba, sai ma ƙoƙarin canza tasha da yake yi a TV ya maida NTA domin kallon labarai. Tunanin Aisha ya fara canzawa a kan ya Khalil, ta fara zargin anya kuwa bai san wani abu ba dangane da ita. Ganin kallon da take masa ya ɗan juyo ya kalle ta sannan ya maida hankalinsa kan TV. "Yaya dai kike kallo na? Ko na yi wani abun mamaki ne?" "A'a," Aisha ta faɗa tana girgiza kanta a sanyaye. Daga nan babu wanda ya sake tankawa. Kowa da abin da yake yi. Yana shan fura yana kallon labarai, ita ma tana shan ice cream tana kallon labaran. Har suka gama kallon labarai babu wata hira da ta kuma shiga tsakaninsu. Ya Khalil ya tattare kayansa waje ɗaya, a zatonta zai tashi ne ya shiga ɗaki. Sai ta ga ya zame ya kwantar da kansa saman cinyarta. Aisha ta zaro idanu waje amma ta kasa yin magana, shi ma bai tanka ba, duk da yana kallon mamakinta ta gefen ido. Canza tashar yayi ya maida Wisal Hausa TV. Tafsir ake yi, hankalinsa ya maida kan TV. Ita ma Aisha sai ta maida hankalinta akan wa'azin. Sai kusan 11:30 PM aka kammala tafsir ɗin. Ya Khalil ya miƙe yana faɗin, "Alhamdulillah malam, mun gode, Allah ya biya ku." Ita dai Aisha bata ce komai ba. Ya kwashi kayansa ya shige ɗakinsa, ita ma ɗan kaye-kaye ta ta shige nata ɗakin. Kowannensu ya shirin barci. Hankalin Aisha kwance ta kwanta tunda ta san ta kulle ɗakinta. Ko ya Khalil ya yi yunƙurin shigowa babu dama. Ta kuma tura key ɗin ƙarƙashin sannan ta gyara kwanciya tana mai jin daɗin yi ma ya Khalil wayo. Na ce, Aisha kenan. Abin duniya ya ishi Momi, ko barcin kirki ba ta iya yi. Yanzu ma tana zaune ne shiru. Gama wayarsu kenan da Hajiya Kaltum take sanar mata an rufe mata account ɗinta. Yanzun nan saƙo ya shigo mata. Momi ta ce, "Aminiya, garin yaya hakan ta faru kuma?" "Wallahi ban sani ba Aminiya. Amma insha Allah da safe zan je na bincika. Ina ga ba wata matsala ba ce ba mai yawa." "To shikenan, Allah ya kai mu. Sai dai ina miki albishir, Ibrahim ya amince da auren Aliya. Na ma sanar masa zuwan ta ƙasar." "Alhamdulillah, kin ga mun samu bakin zaren. Yanzu sai mu yi ma tufkar hanci." "Gaskiya ne Aminiya." Sun yi sallama kenan Momi ta jiyo kamar motsi, da sauri ta miƙe ta leƙa window ɗinta. Mufida ta hango sanye cikin dogon hijabi tana tafiya cikin sanda a tsakanin motoci. Gaban Momi ya faɗi. Da sauri ta fita zuwa tsakar gida. Lokacin da ta fito har Mufida ta je ƙofar gate tana tashin ɗan gwari da ke gyangyaɗi ya buɗe mata gate. "Don ubanki ina za ki je a daren nan?" Maganar Momi ta saka Mufida juyowa a rikice. Tuni jikinta ya fara ɓari. "Wallahi wallahi Momi, credit zan je na sayo, shine na zo tashin ɗan gwari ya saya min. Shine na zo tashin ɗan gwari ya siyo min." Tsawa Momi ta daka mata, "Ki min shiru 'yar iskar yarinya. Yanzun nan Mufida ni za ki tona ma asiri a gidan nan da mutuncina da komai?" "Momi, dan Allah kar ki ce haka, wallahi gaskiya na." Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a face ɗinta. Da sauri ta dafe kunci don marin kan ya shige ta. Momi ta nuna mata hanya. Suna shiga falo ta fiske hijabin jikin Mufida. Sallallami Momi ta kama yi don ganin tambaɗaɗɗiyar shigar da ke jikin Mufida. Tuni jikin Momi ya fara rawa.
Ta dafe ƙirji tana layi za ta faɗi. Mufida ce ta yi azamar ta da suka faɗa saman kujera. Tana ƙwala kiran "Momi, Momi", ina Momi ta suma ai. Ihunta ne ya farkar da Anti Shukura, ta fito falon cikin yanayin barci. Idanu ta zaro ta ƙaraso da sauri inda suke. Ke Mufida, lafiya? Me ya faru da Momi? Wallahi Anti Shukura faɗuwa ta yi. Dan kawai ta ga zan fita siyan credit. Ta zata wani gurin zan je. Wani kallon Anti Shukura ta mata, a hakan za ki je siyan credit Mufida, da wannan shigar Mufida? Ke kuma wannan rayuwar kika zaɓa ma kanki? Wallahi Anti Shukura gaskiya na faɗa miki. Ki yarda da ni, ba ni da wannan lokacin. Kin ga tashi ki tado su Husna, mu kama ta a kai ta ɗaki. Mu biyu ba za mu iya ba. Anti Shukura, ko ya Khalil za a kira ni? A'a, ba za mu taso shi ba. Yana cikin iyalinsa, mu dai kai ta ɗakinta. Mufida ta saka hijab ɗinta ta taso su Husna. Da ƙyar suka ɗauki Momi suka kai ɗakinta. Anti Shukura ta shafa mata ruwa ta kawo numfashi. Sai dai da ƙyar numfashin. Fanka suka kunna aka kashe AC ɗin. Duk suka zagaye ta suna mata addu'a. Anti Shukura dai ta hana a tado ya Khalil duk da kiran sunansa da Momi ke yi a hankali. Cikin barci Aisha ta ji ana shafa ta, a birkice ta farka. Ta zabura za ta tashi ya maida ta. Cikin kunnenta ya ce, ke nutsu mana, ni ne. Jikinta na rawa ta ce, amma ya aka yi ka shigo bayan na ƙulle ƙofar? Murmushi yayi ya kuma rungume ta da kyau. Cikin kunnenta ya ce, haba 'yan mata, za ki ci kaza ne a banza ba ki biya ba? Ai wallahi ban ci ba, kai ne ka saka ni dole na ci ai. Kuma Allah shi ne shaidata. Cikin kuka ta yi maganar. Yadda take magana tana kuka sai ta bashi dariya. Cikin salonsa na jarumta ya dara yana mata abin da ke ƙara firgita ta. Ta riƙe hannunsa tana faɗin, na ji, ka bari da safen zan biya ka kazarka da na ci. Tab, kin ma raina ni kenan. Ba na son wata kaza, sunna zan yi yarinya. Yunƙurin tashi ta yi ya maida ta da sauri ya kuma matse. Washe gari. Daga masallaci ya Khalil ya wuce cikin gida. Dan tun da asuba Anti Shukura ta kira sa ta sanar da shi Momi babu lafiya. Idan ya yi sallah ya zo su je asibiti. Ana idar da sallah kuwa suka iso shi da Baffa da sauran samarin gidan. Ba a wani ɓata lokaci ba aka ɗauki Momi zuwa asibiti. Suna isa aka karɓe ta da gaggawa zuwa emergency. Duk suna ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita, kowa ka gani hankalinsa ba a kwance ba. Mazan kaɗai ne suka zo, ko da Anti Shukura ba a zo asibitin ba. Da ƙyar Aisha ta tashi ta yi sallah tun dare, ya Khalil ya taimaka mata ta gasa jikinta da kansa. Don wallahi yau ma ta sha baƙar wahala. A zuciyarta tana mamakin masu cewa aure da daɗi. Ina wani daɗi a nan ana azabtar da mutum. Tana idar da sallah ta kulle ɗakinta ta koma ta kwanta. Bata wani daɗe ba barci ya ɗauke ta, don barcin bai ishe ta ba. Sai around 9 a.m. ta farka cikin hanzari ta dirko daga gadon saboda ganin time. A gurguje ta shiga toilet ta yi wanka, bata tsaya wata kwalliya ba. Dama can Aisha kwalliyar tsiyar nan ba damunta ta yi ba. Doguwar riga 'yar kanti roba-roba orange ta saka, ta mata kyau sosai, don duk wani shape nata sai da rigar ta fiddo. Gashi kuma ta fidda ainihin colour ɗinta. Ta saka hula black sannan ta fito falon. A mamakinta babu kowa. Ɗakin ya Khalil ta nufa, a zatonta bai tashi ba shi ma, sai ta ga wayan. Ta matsa jikin toilet, shiru, ko dai ya fita ne ina ta barci. Maybe kam ya fita, ko ya je cikin gida gaida su Baffa. Hakan Aisha ta ayyana a ranta ta ci gaba da aikin gyaran gidan. Tsaf ta gyara ko'ina kamar yadda ta saba, sai ga Malika ta kawo musu breakfast. A lokacin ne Aisha ta ji Momi ce babu lafiya. Ta nuna jimaminta a gaban Malika gudun kar ta zargi. Amma zuciyarta ta take Allah ya ƙara ma Momi zafin da ya fi wannan ma. Malika na tafiya ta zauna ta yi breakfast ɗinta hankali kwance, kamar ma babu wani abin da ke faruwa a gidan. Ho Sholin sadaukinta, kina aljanna, ina bin ki da addu'ar fatan alkhairi ni da fans.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin sanin shin yaya al'amarin zai kaya.